Ni shawaran da zan bayar shine zan ba wa shugabanninmu na ƙungiyoyin mata musulmi ɗinnan ne shawara akan sai ina tunanin kamar akwai wani matsala wanda ina ga kamar ba ambace shi ba. Wannan matsalan da nake ganin ba ambace shi nan ba shine matsalan mabarata da suke yawo da 'ya'ya mata a hannunsu, suna mai musu jagora saboda mai su riƙa tafiya yin mai bara da su, kuma suna fuskantar mai ƙalubale sosai da sosai. Ta iya yiwuwa a cikin wannan tafiya da iyayensu suke da su gurin mai bara za a iya mai lalata rayuwarsu, ba ma maza mata kaɗai ba, hatta su kansu mai 'ya'ya maza ɗin da iyayensu suke mai jagora, suke sa su zama su 'yan jagora wayanda za su riƙa yawo titi titi da su, tasha tasha da su, saboda me su nemi kuɗin da za su rufa ma kansu asiri. Ina tunanin kamar shugabannin ƙungiyoyi mata su kawo wannan a cikin matsalolinmu na me na da'awa, wanda har za a samu su ma a fuskance su, a san wani irin gyara za a yi wannan rayuwa nasu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sakatariyar, kun ji ko? Wa'annan mata da suke ake ɗaukar su makafi 'yan jagora masu bara ɗin nan. Eh, shine wai a in akwai yanda za a yi a kawo ƙarshen abun. Kuma ina ga kamar masu bara na yanzu ba talauci ne yake sawa ba, don sun fi mu kuɗi. Wallahi, ni da kunne na naji yana cewa a ina motan ya ɓaci, ku dawo min da ita kawai.